Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa garin Madina, na da shekara 1435, wanda ya daidai da 3 ga watan Julai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2014. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin wanda ke ƙofar gidan wani dattijo da ake kira Liba a cikin unguwar Kokorod, wadda ke cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya alkhairi da albarka a cikin karatunmu, ya karɓi dukkanin ibadodinmu a cikin wannan watan mai albarka da sauran watannin shekara ga baki ɗaya. Jiya muna tafsirin aya ta 41, ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake kira ga Banu Isra'il da su yi imani da abin da ya saukar ga Annabi sallallahu Alaihi wasallam, domin ko wahayin nan da ya saukar ma Annabi yana tabbatar da abin da yake hannunsu na Attaura da Injila. Allah Maɗaukakin Sarki ya hore su da cewa, wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku zamo farkon waɗanda suke kafurcewa ga wannan saƙon da muka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi. Shine wasu suka yi tambaya. To ai gabanin Ahlul kitabi, wato Yahudu, su kafurce mu Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ‘yan uwan shi Larabawa, Ƙuraishawa a garin Makka, da ma ƙauyukan da suke kewaye da garin Makka, su suka kafurce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To ta yaya ne za a ce kuma su kasance farkon waɗanda suke kafurce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? To wannan tambayar tana da amsa mai matuƙar sauƙi. Ƙur'ani ya kasa waɗanda suka kafurce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa kashi biyu. Wala takunu awwala kafirin bihi. Ƙur'ani ya kasa su zuwa kashi biyu. Kashi na farko su ne waɗanda suke bauta ma gumaka, suke bauta ma rana, suke bauta ma wata da sauran abubuwa waɗanda mutane ke riƙo suna bauta ma. Kashi na biyu kuma su ne masu bauta ma Allah, amma kuma suna riƙe da littafi wanda an shafe hukuncin da ke cikin littafin, domin daga zuwan Annabi sallallahu Alaihi wasallam, duk wani littafi da aka saukar, Attaura ko Injila ko Zabura ko Suhufu Ibrahim, dukkanin waɗannan littattafan an shafe hukunce-hukuncen da ke cikinsu. To mutanen da suna riƙe da ire-iren waɗannan littattafan, an shafe hukuncin littattafan kuma ba su dawo suka bi Annabi ba. Sa'an nan har ma sun wayi gari suna caccanja wasu abubuwa da ke cikin littattafan da ke hannunsu. To sai Alƙur'ani ya aje su a matsayin dangi ɗaya. To nan da ake cewa wala takunu awwala kafirin bihi, ana magana ne kan waɗanda suke riƙe da wani littafi, cewa Yahudawan da ke cikin garin Makka, kada su sake su zamo farkon mutane daga cikin ahalul kitabi waɗanda suke kafirce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya kasance kenan a nan ana magana ne kan waɗanda suke riƙe da wani littafi wanda Allah ya saukar, Attaura, Injila, Suhufu Ibrahim da makamantansu, da fatar an fahimci abin da ake nufi a nan. Sa'an Allah Maɗaukakin Sarki ya hore su Da su guje ma irin wannan mummunar al'ada wadda suka yi fice da ita. Al'adar ita ce sayar da ayoyin Allah da wani ɗan tamani ƙalilan, wala tashtaru bi ayati samanan kalilan. Kada ku sayi wani abin jin daɗin duniya, wasu ‘yan kuɗi ƙalilan, ku sayar da ayoyina da su, wa iyaya fattakun, kuma ni kaɗai ku ji tsorona. Wanda jiya na gabatar da bayani duk da ƙurewar lokaci kan ra'ayoyin malamai kan wannan ayar, inda na yi bayani akan cewa malamai suna fassara wannan ayar da ainihin haramci ga karɓar kuɗi lokacin da kake karantar da wani ilimi na addini. Wato, kada ka bari a riƙa baka jinga ta karantarwarka, inda wasu malamai suke ganin halacci, kamar yadda na yi bayani a jiya. Har na kawo misalin malaman da ke ganin haramci, na ce akwai Ibnu Shihabin az-Zuhri, akwai Abu Hanifa, sa'an nan akwai Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad bin Hanbal, sa'an nan akwai Ishaq bin Rahawai, wanda yake malamin Imamul Bukhari ne, shi ya baiwa Bukhari shawaran ya rubuta Sahihul Bukhari. Bugu da ƙari akwai Abu Hatim Ar-Razi, shi ma yana da wannan ra'ayin. Na ce suna riƙe da hadisai masu yawa da suke hujja da su, waɗanda an samu hadisai ga sahabai 17 waɗanda ke nuna haramcin karƙi jinga a lokacin da kake karantar da littafin Allah. Inda na yi bayanin daga cikinsu akwai waɗanda sun inganta, akwai hadisan da ba su inganta ba. Sa'an nan na kawo ra'ayin malamai da suke ganin halacci, har nake tabbatar da cewa saboda yanayi da larura, to malamai suna iya su karɓi jinga ta karantarwa, saboda su samu hanyar da za su ci abinci, sa'an nan su tsayu da karantarwa da ainihin aiki na wajibi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma al'umma baki ɗaya. To sai gashi an ƙara tunatar da ni, na samu wani ɗan uwa daga cikin masu sauraren karatu, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi ya mishi rahama kan aikin da ya yi. Ya tunatar da ni cewa na ambaci hujjoji na hadisai game da haramci na karɓar jinga, amma kuma ban ambaci hadisai na halacci ba, tare da cewa akwai hadisan. To babu shakka akwai hadisai waɗanda ke nuna halacci, to sai dai bisa gaskiya idan aka fassara hadisan fassara mai kyau za a tarar da babu halacci a cikinsu, ba su karantar da wani halacci. Ka duba littafin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, hadisi na 5357, hadisi na 5737, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi ɗan Abbas yake karantarwa, sahabban Annabi sallallahu Alaihi wasallam sun sauka a cikin tafiya gun wasu mutane, a gurin wasu ruwa, ba mamaki ya kasance wani babban dam ne ko kuma ya kasance tafki ko wani gulbi. Sun sauka suna cikin hali na gajiya, gajiya ta tafiya, sa'an nan gashi ba su da wani guzuri. Mun san sahabban Annabi sallallahu Alaihi wasallam yadda suka yi yaƙe-yaƙe, suka yi tafiye-tafiye wajen isar da saƙon Allah. Sun zagaya a ko'ina bisa doron ƙasa suna karantar da addini ba tare da suna da wani guzuri mai yawa ba. Babban guzurinsu shine tsoron Allah. To bisa wannan ƙa'idan sun sauka a gurin, suka tarar da akwai mutane gurin, sa'an nan ga su suna cikin wahala, sai suka nemi mutanen su taimaka musu da wani guzuri, wani abu wanda za su ci, su karɓi baƙuncinsu.
Mutanen nan suka ƙi, sahabai suka roƙa aka ƙi, suka roƙa aka ƙi, daga ƙarshe dai suka bar ma Allah al'amari. Ana cikin haka sai ga kunama ta ciji ɗaya daga cikin manyan gari. An yi dukkanin irin nau'in maganin da ake yi ba a samu nasara ba. An yi dukkanin magunguna waɗanda suka sani, amma kuma ba a samu nasara ba. Sai wani ya ce, to bari mu je mu tambayi baƙin nan, ba mamaki cikinsu akwai mai wani magani. Sai aka tarar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye su, sai ɗaya daga cikinsu ya ce lalle shi yana da magani. To amma kuma ba zai yi wannan maganin ba sai an yi jinga da shi. Ya ce, saboda mun neme ku, ku taimaka muna matsayinmu na matafiya, ku taimaka muna matsayinmu na baƙi gare ku kuka ƙi, don haka mu ma ba za mu yi muku ba sai mu yi jinga. Aka yi jinga, tumaki kaza za a bayar. Sa'an nan ya zo ya yi amfani da Suratul Fatiha, ya yi amfani da Suratul Fatiha, sai gashi Allah ya kawo sauƙin abin. Wannan mutumin ya miƙe kamar ba a taɓa ainihin cizon shi ba. Da yana kwakwance ya mimmiƙe, to yanzu kamar wanda yake ɗaure ne an kwance igiya an sake shi, sai kawai ya miƙe. Me aka karanta? Suratul Fatiha. Kun ji waɗanda suke da ƙarfin imani, musulmi na gari waɗanda da sun roƙa Allah Maɗaukakin sarki yakan karɓa. To sai aka ba su jingar, sai wasu suka ce, anya ko za mu iya jure mu karɓi jinga ga littafin Allah? Aiko ba a karɓar jinga ga littafin Allah, don haka bai kamata mu karɓa ba. Wasu suka ce lalle mu za mu karɓa. To a haka suka koma gida bancin kammala tafiyarsu, suka ambatan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru gare su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna a haƙƙa ma aqastum alaihi ajran kitabullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas abin da ya fi cancantar a karɓi jinga gare shi shine littafin Allah. Wannan hadisin wasu malamai suka yi amfani da shi, suka ce ashe ko mai karantar da littafin Allah ya fi kowa cancantar ya amshi jinga. To sai dai malaman da ba su ɗauki wannan tafiyar ba, suka ce bisa gaskiya wannan hadisin ba yana karantar da a yi amfani da ƙur'ani wurin karantarwa ba sannan a karɓi jinga. Suka ce abin da gayar abin da ke ciki, idan akwai wata addu'a a cikin Alƙur'ani wadda ba karantarwa ce za ka yi ba, to ya halatta ka karɓi jinga. Amma idan karantarwa za ka yi fa, suka ce to sai a koma ma hadisin Ubada bin Samit, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawata mishi matuƙa. Wani lokaci ya karantar da wani sahabi Alƙur'ani, sai wannan sahabin ya ji cewa akwai haƙƙi sama gare shi na ya bashi wani abu matsayin jinga ta karantarwar da ya mishi. Sai je gida ya ɗauko mishi baka, wannan da ake halbi kwari da baka ko? Ya ce to gashi, na baka wannan saboda karantarwar da kai mini. Sai riƙo wannan bakan yana dubawa yana jujjuyawa yana cewa lalle ko akwai aiki. Tun da na riƙe irin wannan to akwai aiki, kafirai sun shiga uku. Ran da duk aka fita jihadi to lalle kafirai za su sha babu daɗi. Sai ya je ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bakar, ya ce ya Rasulallahi, ka ga na karantar da wani Alƙur'ani, duba ka ga irin abin arzikin da ya mini, duba ka ga irin abin da ya bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba, ya ce man akaza ala ta'alimil Qur'ani kausan, duk wanda ya riƙi ko da baka ce Cikin karantar da littafin Allah, to qalladahu Allahu qausan min nari yawmal qiyama. To Allah zai rataya mishi baka ta wuta a yinin kiyama. Wannan hadisin Imamu Ahli Sunna wal Jama'a shi ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, shine hadisi na 22,588. Abu Dawuda ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3399 da hadisi na 3416. Bugu da ƙari, Ibn Majah ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 2157. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 2277. Hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Suka ce to tunda ko akwai wannan hadisin, to yana nuna haramci ka ce za a riƙa bani kaza in karantar da littafin Allah. Wancan hadisin na Abdullahi bin Abbas sai a aje shi akan sababi na cewa hadisin yana magana ne game da wanda ya yi rukiya, ya yi addu'a da Alƙur'ani, ya halatta ya karɓi jinga, wanda ta ƙarƙashin shi, wanda ya rubuta maka Alƙur'ani ya cancanci ka biya shi. Bugu da ƙari, wanda ya ɗaukan maka Alƙur'ani ya tafiyan maka da shi daga gari zuwa gari, ba mamaki direban mota ne ko? Kaso ƙur'anai Kano ya ɗauko ya kawo maka, to ya halatta ya karɓi jinga. To amma ta'alimul Qur'ani fa suka ce bai halatta ba. Suka ce ai Allah madaukakin sarki ya ce tabi man la yas'alukum ajran wa hum muhsinuna ko wa hum muhtadun, cewa ku bi waɗanda ba su tambayar ku wata jinga, man la yas'alukum ajran, waɗanda ba su tambayar ku wata jinga a duk lokacin da suke karantar da ku Alƙur'ani. To wahum muhtadun, waɗannan mutanen su ne shiryayyu. Bugu da ƙari, akwai hadisin Ubayyu bin Ka'ab, ɗaya daga cikin manya-manyan makaranta Alƙur'ani a lokacin Annabi. Yana cikin huɗu ɗin nan da Annabi ya bar ma duniya su karantar da duniya. Ce na bar muku mutum huɗu, ko bayan mutuwa ta ku karanci Ƙur'ani ga hannunsu. Ya ce min Ibn Mas'udin, na farko shine Abdullahi bin Mas'ud, wa Ubayyin, ya ce na biyu shine Ubayyu, na uku ya ce wa Salim maula Abi Huzaifa, da wani bawa daga cikin bayi musulmi wanda ake kira Salim, wanda yake ‘yantaccen bawa ne na Abu Huzaifa, wa Mu'azin, da Mu'az ibn Jabal. Wani hadisi kuma ya ce arhamu ummati bi ummati Abu Bakr. Kowa ta al'umma wanda kuma ya fi kowa riƙo ga addinin Allah a cikin al'ummata, ya ce Umaru. Sa'annan ya ce wa aqra'uhum Ubayyu, wanda ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani cikin al'ummata shine Ubayyu. Wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'az ibn Jabal. Shi ku wanda ya fi kowa sanin halal da haram a cikin al'ummata shine Mu'az. Kun ga Qur'ani ne matuƙa ko? To wannan Ubayyu shi ma irin wannan ta faru gare shi, shi ma aka ba shi irin wannan kyautan ta ainihin baka. Ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gwada ma Annabi, yana farin ciki, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi in akhastaha akhasta qausan min nari, in ka riƙi wannan bakar to ka tabbata ka riƙi baka ta wuta, don haka je ka mayar da ita. Ya koma ya mayar da ita. Wannan hadisin Ibnu Majah ya zo da shi a littafin shi na Sunan, shine hadisi na 2158. Haka dai hadisan suke, suna da matuƙar yawa waɗanda ke nuna haramcin karɓa ɗin. Bugu da ƙari, malamai suna kafa hujja da hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam al-Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 2276, wanda shi ma a cikin shi Ana ba da labari ne na an yi ruƙiyya, an yi tawada da Alƙur'ani mai girma an karɓi jinga, wanda shi ma babu shakka zai tsaya a matsayin hadisin Abdullahi bin Abbas. Bugu da ƙari, akwai hadisin Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi wanda yake ba da labarin an yi ainihin sadaki na mace da ayan Alƙur'ani. Wata mata ce ta zo ta cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabban shi, sai ta ce, "Ya Rasulallahi, inni wahabtu nafsi laka, ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inni wahabtu nafsi laka, na bayar da kaina aure gare ka, na bayar da kaina kyauta gare ka ya Rasulallah." Kun ga matan musulmi ko? Ta fito saboda addini, irin yadda musulunci ke burge ta, ta ce ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga sun saba ma matan yau ko? Domin ku in dai ba kuɗi ke gare ka ba, akwai yadda za a yi ta nemi aurenka? Kun ga bayyiwa, duk yanda ku duba ma'abuci Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna lillahi ahalina fin nasi." Allah yana da wata jama'a, yana da wani iyali a cikin mutane. Su wane ne? Ya ce ahalul Ƙur'ani, ma'abuta Ƙur'ani, hum ahalullahi, su ne iyalan Ubangiji, wa khassatuhu, kuma su ne keɓantaccen mutane ne. Mahaddaci Ƙur'ani a yinin kiyama, in an je aljanna, da yake aljannar mataki-mataki ce, za a ce karanta Alƙur'ani, da duk ya karanta wata aya sai a bashi mataki na sama, har sai inda har da ta tsaya nan ne ƙarshen matakin shi a cikin aljanna. To amma yanzu sai a ce ga wani babban Alaramma, ga wani babban mai kuɗi ɗan kasuwa sun zo neman mata, ya kuka gani? Kuna ganin duk da Sheikh Abdulqayyum Alaramma sai bare ya samu mata. Ta wannan matar ta tsayu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulallahi, inni wahabtu nafsi laka, na bayar da kaina gare ka." Faqamat qiyaman tawilan, ta tsayu tsayuwa mai tsawo, Annabi bai ce mata komai ba. Wata ruwayan kuma Annabi ya tadda kai ya dube ta, ya ga bata yi mishi ba, sai ya saukar da kan shi bai ce mata komai ba. Sahabai na zaune, ashe akwai wanda ya tsima, ba mamaki ya daɗe yana son ta ko? To tunda ta bayar da kanta ga Annabi, Annabi bai aura ba, sai ya miƙe tsaye ce, "Ya Rasulallahi, ka auren mini ita, zawwajniha in lam takul laka biha haja. In baka da wata buƙata ga aurenta, ni ina so ya Rasulallahi auren min ita." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Shin ko kana da wani abu da za ka iya sadakinta da shi?" Sai ce, "Ya Rasulallahi, ma indi illa izari haza, wallahi talaka nake, ban da komai face mayafin nan da ke ga jikina, idan na cire shi zan tuɓe tsirara. A duniya shi kaɗai na mallaka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Faltamis shay'an, je ka nemi wani abu dai ka kawo." Ya je ya nema, ya nema, ya nema bai samu ba, ya dawo ya ce, "Ya Rasulallahi, ban samu komi ba." Annabi ya ce, "Faltamis walau khataman min hadidi, duk ko da zobe ne na bakin ƙarfe ka je ka kawo, sai ya kasance sadaki gare ka." Ya je ya nemi zoben na bakin ƙarfe wanda yana da wahala ya kai ₦20 ko? Zoben bakin ƙarfe ya je ya nema bai samu ba. Ya dawo ya ce, "Ya Rasulallahi, wallahi ban samu komai ba." Sai Annabi ya ce, "Hallaka min alqur'ani min shay'in? Shin ko kana da wani abu da ka haddace daga Alqur'ani?" To sahabiyan Annabi ne.
Ba su da aiki dare da rana face tilawan Alƙur'ani da darasin sunna. Sai ce, na'am, ya Rasulullahi, akwai ma'i sura kaza wa sura kaza. Ya ce, ai, ina da surori sura kaza da sura kaza. Ya ambaci yawan surorin da ke gare shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni qad ankahtuka ha bima ma'aka min alqur'ani. Yace tabbas na auren ma ita da abin da kake da shi na alqur'ani. To shine masu ƙoƙarin su yi hujja da wannan hadisin. Suka ce ai kowa ya san da kuɗi ake sadaki ko? To kenan alqur'ani ya zama makwahin kuɗi a wurin sadaki. Tunda ko haka ne, ashe kenan ana iya karantar da mutum alƙur'ani a karɓi jinga ga hannun shi. Ina fatar kun fahimci abin da ake nufi. Tunda sadaki da kuɗi ake yin shi, to makin kuɗinta na sadaki, to sai an ka ce ya karantar da ita. Kenan karantarwar tana matsayin kuɗin sadaki, kenan ana karantarwa a karɓi kuɗi. To a bisa gaskiya shi ma wannan ta'awilin ya yi tsawo da yawa. Da fatar an fahimci wannan. Mafi kyawun magana shine asali shine haramci. Da akwai hukuma wadda take cikakken musulunci, to da ba shakka za ta iya ɗaukar nauyin malamai ta jiyar da su daɗi sama ga duk wani wanda yake ƙarƙashinta. To kasancewar mu cikin hali na demokuraɗiyya, aƙida ta Turai ko, ya sa ba mu samu wannan ba. Sa'an nan Allah ya ce a riƙa ba malamai, a riƙa taimaka musu, har ya ce jahili yana hangen su kamar mawadata, domin me? Sun ƙi zuwa garkan kowa roƙo, suna nan a ƙofofin gidajensu suna ta karantarwa dare da rana. Ba su nuna rashinsu ba su kai ƙaran Allah zuwa ga wani bawa ba. To sai jahili ya riƙa ɗaukar mawadata ne, ya ce ai babu wanda ya kai kuɗin malamai yanzu. To sai Allah ya ce mishi jahili, la haula wala quwwata illa billah. To bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu cewa ashe yana halatta a karɓi jingar bisa ga lalura. Da fatar an fahimci wannan. Duk da baitotan da na karanto muna jiya waɗanda suke cikin alfiya ta Imamul Iraqi sun tabbatar da haka. Malaman da ke ganin halacci suna ganin halacci ne saboda larura. Wa man rawa bi ujratin lam yaqbali Ishaq war Razi wa Ibn Hanbali wa huwa shabihu ujratil Qur'ani yahrimu min muru'atil insani. Lakin Abul Fadli Nu'aymu akhas tara husan fa inna baz shuglan bihil kasba. Yace ta to a taƙaice dai abin da yake cikin baitin shine Imamu Ahmad da Abu Hatim Ar-Razi da Ishaq bin Rahuwai ba su yarda da karɓar jinga ba ko? To sai dai kuma an samu wasu malamai irin su Abu Nu'aym al-Asbahani wanda ya littafin Hilyatul Auliya. Haka ma an samu wani malami da ake kira Abu Ishaqa. Sun yi fatawa ta cewa za ka iya karɓawa, musamman inna bas in malami ya watsar da alkasba sana'a shugulan bihi saboda shagaltuwa da yin karatu da karantar da shi. Ya ce to ka tausasa ma irin wannan malamin. To kun ga ala ayyi halin ni ina bisa ra'ayi na cewa ya halatta su karɓa saboda akwai lalura wadda ta halatta musu su karɓa ɗin. Da fatar an fahimci wannan. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu makarantun nan da ake karantar da mu Alƙur'ani albarka, ya wadatar da malamanmu, ya kame mu su daga yawon bara ko kuma roƙo. Allah ya taimake mu. Sai kuma aya ta gaba. Wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Ɓangaren ayan na farko shine wala talbisul haqqa bil batil. Kada ku garwaya gaskiya da ƙarya. Kada ku cakuɗe gaskiya da ƙarya a guri ɗaya. Ko yaushe gaskiya ƙamshi ce, ƙarya wari ce, gaskiya haske ce, ƙarya duhu ce, to kada ku sake ku riƙa cakuɗe su a guri guda. Duka abin da za ku yi to ku tsayi bisa gaskiya. Zancen da za ka faɗi to ka faɗi gaskiya, duk wani aiki da za ka yi ka yi shi bisa ga gaskiya. Wanda malamai suka ce babu shakka, wannan ayar asali ce mai girma daga cikin asulla na addini. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ayar ne yana magana da Banu Isra'il, amma ta haɗe dukkanin wani mutum da yake doron ƙasa. Allah na wanin kada mu riƙa cakuɗa gaskiya da ƙarya guri ɗaya. Imamu Qatada, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malaman musulunci, makafu ne, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ƙwaƙwalwan shi, ya kai matsayin duk inda wani malami ke iya kaiwa, Farfesa ne ko a cikin professors, babba ne ko a cikin manya in dai batun karatu ake yi. Domin ko babu makarantar da zai je face idan ya zauna lokaci kaɗan sai ya ƙurar da ilimin da ke ga malamin gabaki ɗaya. Kan karatun shi a makarantar wani babban tabi'i da ake kira Sa'id ibn Musayyib, wanda shi ake hangi a matsayin da cewa in dai harka ta ilimi ake magana. Ta ci sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Ibn Musayyib shine liman. To da ya zo makarantar shi ya tarar da ɗalibai dubu kan dubu, shi ma ya shiga cikin jirgin ɗaliban aka fara karatu. Bai zarce kwanaki 7 zuwa 8 ba, sai da ya ƙarar da ilimin da ke ga Sa'idu bin Musayyib ga baki ɗaya. Ran da ya dawo, Sa'idu ya ɗaga kai ya kalle shi haka, ya ce kai me ya zo da kai? Yace na zo ne a kar maka Allah domin kai wa suna. Duka abin da na sani ka ƙarar da shi, a neman ka ɗauke shi su jefa shi saboda ya ƙura duk abin da malamin ya sani. Shi haka yake duk makarantar da ya shiga, to ba zai daɗe ba sai ya gama ilimin malamin gabaki ɗaya, sa'an nan ya matsa ya yi gaba. Kuma gashi makaho, Allah Maɗaukakin sarki bai yi shi mai gani ba, sai dai idanun ne ke da makauta ba zuciya ba, don da yawa akwai waɗanda idanun buɗe suke, za ka ga idanun buɗe iyakacin buɗewa, amma kuma zuciyar makauniya ce, sai ka tarar da ba su amfani kansu balle su amfani wani, ba su iya karanta maka komai a cikin addinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To Imamu Qatada ya ce ma'anar wannan ayar wala talbisul haqqa bil batil, ya ce ai wala talbisul yahudiyyata wan nasraniyyata fil islam, wala talbisul yahudiyyata wan nasraniyyata bil islam, cewa kada ku haɗe yahudanci da nasarananci da musulunci. Idan musulunci za ku yi to ku yi musulunci cikakken shi nagari, idan ko za ku zamo Yahudawa to ku je ku yi Yahudancinku. Musulunci bai yadda ku haɗa waɗannan guda biyu ba a lokaci ɗaya. Wa antum ta'lamuna anna dinallahi al-islam.
Alhali ko kun san cewa addinin Allah shine musulunci, wa annal yahudiyyata wan nasraniyata bid'atun laysat min Allah. Tare da cewa kuma kun san Yahudanci da Nasarananci biɗa ce ba daga gurin Allah suke ba. Wannan ya yi daidai da cewa idan musulunci ya samu mutane da al'adu ya tahoto, bai halatta su ɗebi al'adunsu su cakuɗe su da musulunci ba, domin ko sun san al'adun nan nasu ba musulunci ba ne, ba saƙo ne daga Allah ba, musulunci daban, al'ada daban. Domin su Yahudawa da Nasara an same su da al'adodinsu na Yahudu da kuma al'adodin Nasara. To so suke a ɗebo wani ɓangare na Yahudanci da Nasarananci a haɗa shi da musulunci a fitar da wata hanya. To sai Allah ya ce ina la talbisul yahudiyyata wan nasraniyata bil islam. Kada ku taɓa sakewa ku haɗa musulunci da abin da ba musulunci ba. Sai dai wannan ba yana karantar da cewa al'adun mutane haram ba ne. A'a, akwai haramtaccin al'adu, akwai kuma halattacci. Dukkanin al'ada wadda ta ci karo da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to al'ada ce haramtacciya. Amma al'adar da bata ci karo da karantarwar Annabi ba fa, to ita wannan halattacciyar al'ada ce. Yana a mujallad na 22 na littafin Majmu'atul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yana karantar da mu cewa al'aslu fil adati wal mu'amalati al'ibaha. Yace asali fil adati, a cikin al'adodi, wal mu'amalati, da kuma mu'amalolin mutane na yau da kullum, al'ibaha shine halacci. Don haka duk wata al'ada, duk wata mu'amala halal ce, ya ce sai fa idan ta ci karo da nassi, da ta bugi nassin Alƙur'ani ko nassin hadisi, to wannan al'adan ta ƙara aiki. Da fatar an fahimci wannan. Bugu da ƙari, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Ƙur'ani, Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce abin da ake nufi da wala talbisul haqqa bil batil, ya ce ai la takhlitul haqqa bil batili was sidqa bil kadhib. Kada ku haɗa ƙarya da gaskiya guri ɗaya, kada ku haɗa mai kyau da mara kyau wuri ɗaya, a koyaushe ku bar addinin Allah kamar yadda Allah ya saukar da shi. Domin ko al'ada ce ta Yahudu, ka ɗebo wani ɓangare na karantarwar Ubangiji, ka cakuɗa shi da wani son rai, sai ka fitar da wata hanya, wadda ita dai ba son rai dudduka ba, sa'an nan ko ba biya Allah dudduka ba, kana tsaka-tsaki ko? To idan ka aikata haka Allah bai da buƙata gare ka, za a jefa ka cikin ƙungiya ta marasa arziki a yinin kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala talbisul haqqa bil batil, sai kuma ya ce wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Ya ce haka ma kada ku garwaya, kada ku ɓoye gaskiya, ai wala taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, idan kun zamo masu ilimi. Sai ya kasance taktumu a nan ya kasance majzumun ne. An fahimci wannan? Sai zama kenan an yi atsafin shi ne zuwa ga talbisu, sai ya zama wala talbisul haqqa bil batil wala taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Idan muka ɗauki wala talbisul haqqa bil batil, za mu samu wawun a cikin shi harafi ce ta atsafi. Talbisu fi'ili ne mudari'i wanda yake majzumun bilam wa alamatu jazmihi hazafun nun li'annahu min af'alil khamsa wal wawu lil jama'a wal alfu lit tafriq. Wala talbisu, al haqqa maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al fatahatu zahira. Sai ya zama kenan wa taktumul haqqa, ay wala taktumul haqqa, sai ya ɗauki li'irabi na wala talbisul haqqa.
Taktumu ya kasance fi'ili mudari'i majzumun. Menene alamar jazma shi? Shine shafe nunun. Sa'an nan wawu ta kasance ta jama'a, alifin kuma ta kasance ta tafriqi, haqqa kuma ta kasance maf'ulun bihi, shine wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa ko bil batil kuma jarun wa majrurun muta'alliqani bi fi'ilin qablahuma. Anan kenan sai ya kasance an yi hani ga garwaye gaskiya da ƙarya wuri ɗaya, sa'an nan sai aka zo da wani hani na daban, wala taktumul haqqa kenan, shine wa taktumul haqqa. Haka ma kada ku ɓoye gaskiya, duk inda gaskiya take to ku fitar da ita ga fili, kada ka taɓa ɗaukar da ɗai akwai wata maslaha a cikin ƙarya. A'a, ƙarya koyaushe ɓarna ce, ko ba ta haifar da komai face ɓarna. Don haka kada ka taɓa sakewa ka shigo cikin sahun mutane waɗanda suke ɓoye gaskiya wadda ta tabbatu a gurinsu. Abdullahi bin Abbas yake cewa, ai la taktumu ma indakum min al-ma'rifa bi rasuli. Ana nufin ya ko Yahudu, kada ku ɓoye abinda a gurinku, abinda yake cikin littattafanku na game da sanin gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa bima ja'a bihi, da gaskiyar abinda Annabi ya zo da shi na alkitabu was sunna, wa antum tajidunahu maktuban indakum, alhalin kun samu bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam rubuce a gurinku, fi ma ta'lamun min al-kutubi allati bi aydikum, cikin abin da kuka sani na daga littattafan da suke hannunku. To kada ku sake ku taɓa ɓoye wannan gaskiyar, wanda babu shakka wannan gaskiya ce wadda Yahudu ba za su taɓa imani da ita ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce da za a samu Yahudawa guda 10 a lokacin shi, malaman Yahudu guda 10 sun karɓi musulunci, to da kafata nan Yahudawa har duniya ta tsaya za su kasance musulmi. To sai dai bai yiwuwa su zama musulmi saboda mutane ne masu tsananin hasada, mutane ne masu tsananin ƙin gaskiya da kuma hasada mai girma, domin ko abin da suke tunani su suka fi kowa cancantar a aiko annabi na ƙarshe a cikinsu, domin ko sun fi kowace al'umma yawan manzanni da kuma annabawa. To ya za a ɗauke annabci a kai ma Larabawa da su a bisa gaskiya ba su gamsu ba. Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, hadisi mai lamba 3329, da hadisi mai lamba 3911, da hadisi mai lamba 3938, da hadisi mai lamba 4480 daga Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Anas ɗan Malik yake cewa, Balaga Abdullahi ibn Salamin maqdamu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina. Hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi daga garin Makka zuwa Madina. Labarinta ya samu wani malami daga cikin malaman Yahudu wanda Abdullahi ɗan Salam. Domin akwai Yahudawa zaune a garin Madina. Tun lokacin da Annabi Isa ya faɗi cewa za a aiko manzo, ya siffanta irin ƙasar da za a aiko manzon, Yahudawa suka yi lissafi suka gane babu shakka wannan manzon zai rayu ne a garin Madina. Don haka sai suka ruga suka sassaye wurare a bayan garin Madina, domin idan manzon ya fito ya fito a cikinsu, ya kasance su za su yi bugun gaba da shi. To ana haka sai ga labarin hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riski wani malami daga cikin manya-manyan malaman Yahudu, Wanda ake kira Abdullahi ɗan Salam. Wannan labarin ya iske shi, ya ce fa'atahu, sai ya zo ma Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Faƙala, inni sa'iluka an salasin, ya ce, lalle ni zan mai tambayar ka ne kan wasu al'amura guda uku, idan ka ba ni amsar waɗannan abubuwan guda uku, to zan gaskata ka kuma zan bi addininka, domin ko wala ya alamu hunna illa nabiyun, babu wanda ya san amsar waɗannan abubuwan face annabi. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce, kai nake saurare. Sai Abdullahi bin Salam yake cewa, ma awwalu asharatis sa'a, wacce ce alama ta farko ta tashin duniya? Wato daga cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama waɗanda suna faruwa duniya tana tashi. Mun san akwai huduwar rana daga mafaɗarta ko? Bugu da ƙari, sama za ta koma jajir. Bugu da ƙari, akwai fitowan Dajjal, Yajuju da Majuj da makamantansu, waɗanda suke suna cikin ashratu sa'a al-kubra, waɗanda suke manya-manyan alamomi na tashin kiyama. To yana tambaya, ma awwalu ashrati sa'a, wacce ce alama ta farko daga cikin alamomin tashin kiyama manya? Annabi ya ce ɗaya kenan, sai kuma tambaya ta biyu. Ya ce, ma awwalu ta'amin ya akuluhu ahlul janna, wanne abinci ne na farko da ‘yan aljanna za su fara ci a cikin aljanna? Annabi ya ce biyu kenan. Sai ce na uku kuma shine, min ayyi shay'in yanzi'ul waladu ila abihi, shin menene dalilin da ke sa ɗa ya biyo uban shi? Wa min ayyi shay'in yanzi'u ila ahwalihi, kuma da menene dalilin da yasa ɗan ɗa yake kama da ainihin dangin uwashi? Yace to waɗannan tambayoyin guda uku idan ka karɓa su daidai, to babu shakka zan gaskata ka kuma zan bi ka. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma awwalu ashrati sa'a, alama ta farko ta tashin kiyama wadda za ta bayyano, ya ce fanarun tashirun nasa minal mashriqi ila al-maghrib, wuta ce wadda za ta kora mutane daga ainihin al-mashriq, daga gabas, ila al-maghrib, har zuwa yamma. Wadda wasu malamai sun ce wannan wutan guda biyu ce, akwai wuta wadda take ma'anawi, akwai kuma wuta wadda take ta haƙiƙa. Ma'anawi shine mutanen gabascin duniya za a yaƙe su, za a kama aiko musu da ruwan darma daga sama, ana hallakar da su, kamar yadda yake cikin Suratul Rahman ko? Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi za a kama jefo musu darma, za a kama jefo musu darma ana ta kashe su. To a lokacin da ya tsanani, mutane dole su riƙa sakin addinin Allah, domin gabas mun san nan ne cibiyar addini ko? To mutane za su aje addinin nan nasu su koma suna kwaikwayo da mutanen yamma, sai ya kasance waɗannan bindigogin da waɗannan midiyas waɗanda ake amfani da su ana propaganda kan addinin musulunci, to sun juya kan mutane minal mashriqi ila al-maghrib, mutane sun koma suna kwaikwayon mutanen ƙasashen yammacin Turai, kamar yadda muke gani a yau ko? Idan ka ga ɗan musulmi a yau da wata shiga, sai ka rantsi da Allah bai taɓa shaƙar ƙamshin musulunci ba. Haka ma idan ka ga ‘yar musulmi, ga su can a Facebook, ga su can a Tugo menene, suna ta ayyuka waɗanda idan ka kalli ayyukan da za a tayar da wanda ya mutu shekara 100 da suka wuce, a ce mai musulmi na aikata irin wannan aikin, to da zai rantse da Allah cewa wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Fama gashi nan.
Kuma ga suna akan manyan hanyoyi ko? Mun ga abubuwan da ke faruwa, ba abu ne da ya kamata a ce sai an baka labari ba. Bugu da ƙari, akwai babbar alamar wadda take ta haƙiƙa. Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da wuta wuta, wadda wannan wutan za ta tara mutane ga baki ɗaya ta kora su minal mashriqi ilal maghrib. To da fa wannan lokacin yayi, to mai aukuwa ta auku. Wanda ya bi Allah ya tsira, wanda bai bi Allah ba ko ya shiga uku daga wannan lokacin. La haula wala quwwata illa billah. Yace wa amma awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlul janna, farkon abincin da ‘yan aljanna za su fara ci a cikin aljanna, fa ziyadatu kabidi hutin, shine wani ɗan ƙarin nama wanda yake bisa ga anta ta kifi. To sai dai mu kiyaye anta ta kifin aljanna fa, ba irin kifinmu na duniya ba. Sunan ne kurum suka zama daidai, sai kuma ‘yar kama da ake gani, amma ɗanɗanon fa babu shakka babu wani abu na duniya wanda ya yi daɗin ɗanɗanon duk da ruwan aljanna, ballantana wasu sauran kayayyaki na ni'ima. Abdullahi bin Salam ya ji annabi ya ba da wannan amsar ta biyu, sai ya girgiza kai. Sai kuma tambaya ta uku yana jira ya ji amsarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, amma shaba, ita kuma kama wadda yaro ke yi da ainihin mahaifin shi, tana kasancewa ne idan namiji ya sadu da mace, fasa baƙa ma'uhu, ruwan shi suka gabaci nata, to kana shabahu lahu, kama za ta kasance ga ainihin shi mijin. Wai za sa baƙa ma'uha, idan ruwanta sun gabaci na namiji fa, to kana shabahu laha, ɗa zai yi kama da ita. Wanda idan ka fassara wannan hadisin bisa ga ilimi na genetics na zamani, za ka tabbatar da yana bayar da tabbacin abin da malaman genetics suke karatu, wanda suke bugun gaba da cewa wani malamin coci ne a ƙasar Austria wanda ake kira Gregor Mendel shi ya fara sanin haka. Alhalin ko wannan ilimin yana rubuce a cikin littattafan musulunci, Sahihul Bukhari da makamantansu. Ilimin ya fito ga bakin annabi shekara 114, ko mu ce shekara 1400 da suka wuce. Domin ko idan namiji ya sadu da mace, to akwai genes waɗanda suke na namiji ko? Waɗanda suna bisa chromosome, chromosome kuma yana cikin nucleus ko na kowane cell. So nan an keɓance ana magana ne game da sperm cells. So waɗannan chromosomes ɗin, idan suka haɗu da waɗanda suke cikin ƙwan mace, so za a yi abin da ake kira dominance. Wani zai zama dominant, wani kuma zai zama mai recessive. Idan siffofin da ke cikin chromosome na namiji suka gabaci waɗanda ke cikin na mace, wato suka zamo dominant a kansu, to sai ɗa ya yi kama da uba. Idan ko na uwa suka zama dominant ga na uba, sai yaro ya yi kama da uwa ko kuma ya yi kama da dangin uwar. Da fatar an fahimci wannan. Bugu da ƙari, kowane namiji kuma yana fitar da ruwa na namiji da mace shi a cikin jikin shi, shi karan kanshi. Yana da X chromosomes waɗanda su suke determining na femaleness, sa'annan akwai Y chromosomes. X chromosome sai su ɗauki su ne ruwan mace, Y chromosome su ne na namiji. Idan X ya haɗu da X na mace, sai ya ba da XX wanda yake mace ko? Idan kuma ya haɗu da Y chromosome, sai ya zama XY, sai ya koma namiji kenan. Kun ga ala ayyi halin wannan hadisin abin da ke ciki gaskiya ne. Akwai hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka zo da shi. Wani balarabe da ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallahi, na kawo ƙarar matata ne." Ya ce, "Me ke faruwa?" Ya ce, "Ta haifar mini ɗa baƙi ne, kuma gani balarabe."
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kana da raƙumma farfaru?" Ya ce, "Tabbas raƙumma na farfaru ne." Ya ce, "To sun taɓa haifuwar mai surkin baƙi-baƙi a ciki?" Ya ce, "Babu shakka an taɓa haifar mishi irin wannan raƙumin." To ya aka yi aka same shi? Sai ce, "Ai tsatso ya ja shi, ba mamaki can cikin kakannin farfaron raƙumman nan akwai baƙi, sai tsatson ya ja shi." Ya ce, "To ko kai ma cikin ɗanka sai ka ɗauka tsatso ya ja shi." Kun ga wannan tsatso yana nufin jins ko waɗanda ake gado daga kaka zuwa kakanni, da fatar an fahimci wannan. Bugu da ƙari, akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Zaidu ɗan Harisa, wanda bawa ne na ainihin Khadija al-Kubra. Da ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta ba Annabi kyautar shi. To, baƙar fata ne, iyayen shi suna daga nisan duniya cikin Afirka, suka samu labarin yana cikin garin Makka, don haka suka rugo suka tarar da shi, suka ce to suna so su fanshi ɗanɗansu don su koma da shi, nawa za a sayar musu da shi? Annabi ya ce ba na sayarwa ba ne. Sai Annabi ya ce, "Zan ba shi zaɓi, in ya zaɓi ya tafi tare da ku, na ba ku shi kyauta, in ko ya zaɓi ya zauna tare da ni, to zai kasance tare da ni." Ga iyayen shi tsaye suna kuka, shekara da shekaru da dangi ba su gan shi ba. In ya kalli iyayen, akwai tausayi tsakanin ɗa da iyaye ko? Ya ga yadda suke kuka da kuma irin nisan tafiyar da suka ɗauko. In ya kalli Annabi kuma sai ya ga fa yanzu ma zuciyar shi ta fara son Ubangiji. Don haka sai ya dibi iyayen ya ce, "Ikhtartullah wa rasulahu," ya ce, "Na zaɓi Allah kuma na zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam." Don haka sai iyayen suka bi hanya suka koma gida. To abin mamaki, ya ci gaba da zama tare da Annabi, don haka aka riƙa kiran shi Zaidu bin Muhammad, wanda daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya a bar kiran shi Zaidu bin Muhammad. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. To daga lokacin sai aka bar kiran shi Zaidu bin Muhammad, aka ci gaba da kiran shi Zaidu bin al-Harisa. To yayi aure, sai matar shi ta haifar mishi ɗa wanda yake fari. To shine ake mamaki, ya za a haifi ɗa da anya ko wannan ɗanɗan nashi ne? To ashe abi yana damu Annabi. Wata rana sai ga wani malamin genetics na lokacin Annabi wanda ake kira Muzajjar, yana zuwa sai ya dubi ƙafafun Zaidu, ya dubi ƙafafun ɗanɗan shi Usama bin Zaid, ya ce lalle wannan ƙafar daga wannan ƙafar ta fito. Annabi ya yi farin ciki, ya shiga gida yana faɗa ma matan shi, "Albishirinku, abin nan da ke damuna ana sukar Usama da cewa shege ne menene, to yau wane malamin genetics ya tabbatar da cewa ɗan ɗan mahaifin shi ne Zaidu bin al-Harisa." Kun ga shi ma Annabi bai ƙaryata genetics ɗin ba ko? Don haka duk abin da ya zamanto ba ƙarya ba ne a cikin genetics, muna gaskata shi. Amma abin da muka hango ya ci karo da littafin Allah fa, to mu ne sahun gaba wajen ƙaryata shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To ana cikin wannan yanayin, Annabi na gama bashi wannan amsar sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah." Nan take Abdullahi bin Salam ya musulunta, sai ci, "Ya Rasulallahi, innal Yahuda qaumun buhutun, wallahi Yahudawa mutane ne masu tsananin ƙarya, mutane ne masu tsananin ƙarya, amma idan kana so ka gane haka, to ka sanya ni cikin ɗaki sai ka rufe, sai ka sa a kira Yahudu, ka tambaye su wane ne Abdullahi ɗan Salam a cikinku. Domin idan ka tambaye su bayan ka faɗa musu cewa na musulunta, to ba za su baka shi da ƙarya ba." Ya ce, "To babu matsala." Annabi sallallahu alaihi wasallam Yasa aka kira Yahudawa suka taru, alhalin Abdullahi bin Salam yana cikin ɗaki, sai ya tambaye su, ya ce, "Ayyu rajulin fikum Abdullahi bin Salam, wai wane mutum ne cikinku ake kira Abdullahi ɗan Salam?" Ƙalu, sai suka ce, "A alamuna, Ibnu a alamina, ai malaminmu ɗan ɗan mafi zama malaminmu, wa akhyaruna Ibnu akhyarina, kuma zaɓaɓɓe ne cikinmu, ɗan ɗan zaɓaɓɓe, babba ɗan babba, mai martaba ɗan mai martaba, mai girma ɗan mai girma, mai daraja ɗan mai daraja." Suka ɗaɗa shi, suka yabe shi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ɗaga kai ya dube su ya ce, "Afara aitum in aslama Abdullahi, ce me kuke gani yanzu in misali a ce Abdullahi ya musulunta?" Ƙalu, sai suka ce, "A azahullahu min zalik, Allah ya tsare shi daga musulunta, ai ba sauna ba ne balle ya musulunta, muna faɗa maka babba ne ɗan babba, mai girma ɗan mai girma, babban malami ɗan ɗan babban malami, har ka ce zai musulunta. Allah shi tsare shi ya yi abin kunya ya musulunta. Sai ya kasa haƙuri, fakaraja, sai ya fito. Yana fitowa ya dube su ya ce, "To ku ji, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yana rufe baki sai suka ce, "Ya Muhammad, mai mantuwa, huwa sharrun, huwa sharruna Ibnu sharrina, shi ai muguna dan mugayen mutane." Yace, "Ka je yadda na faɗa maka, ba su da gaskiya Yahudu, ba yanda za a yi su bi gaskiya har abada." Wanda saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bushara ga Abdullahi bin Salam da aljanna. Wata rana yana zaune tare da sahabban shi, sai ce, "Waccan hanyar duk wanda ya fara huduwa ya biyo ta wannan hanyar ɗan aljanna ne." Mutane ko aka kasa ido ana ta kallo, wane ne zai hudo? Can sai aka ji tafiya, ga inuwa tana matsuwa. Yana fitowa sai aka ga Abdullahi bin Salam, la haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisin Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihain, juz'i na 3, shafi na 416. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad, a littafin shi na Al-Musnad, a ainihin juz'in farko, shafi na 169 da shafi na 183. Hadisi ne hasan wanda malamai sun tabbatar da ingancin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To a bisa haka ne Abdullahi bin Salam ya kasance ɗaya daga cikin Yahudawa waɗanda suka musulunta, suka kauce ma wannan al'adar ta Yahudu ta ƙoƙarin ɓoye gaskiya wadda suka karanta a cikin littattafansu na cewa Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wani daga cikin tabi'ai wanda ake kira Khirash yake ba da labari, ya ce wata rana na shigo garin Madina, na shiga masallaci, na samu guri na zauna, sai na ga wani tsofo riƙe da wata ‘yar sanda yana tafiya haka duke-duke, yana tafiya duke-duke, ya tawakka ala asahu, yana daddafawa akan ainihin sandashi. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce ma mutanen da suke zaune, "Haza rajulun min ahlil janna, wannan mutum ne daga cikin ‘yan aljanna." Duk wanda ya waiwayo ya duba ya ce, "Lalle mun san shi ɗan aljanna ne." Ya ce, "Ni dai sai na tsura mishi ido." Fa qama fa salla raka'ataini, ya miƙe ya sallaci raka'o'i biyu tahiyatul masjid. Da ya kammala, fa qumtu ilaihi, ni kan sai na miƙe ne je zuwa gare shi. Fa qultu, nace mishi, "Za'ama ha'ula'i annaka min ahlil janna, waɗancan mutanen suna riya cewa wai kai ɗan aljanna ne, shin menene gaskiyar wannan labarin?" Sai ya ɗaga kai ya dube ni ya ce, "Aljannatu lillahi yadkhuluha man yasha'u." Yace, "Ai aljanna ta Allah ce, ba wanda ke shigar ta fa sai wanda Allah ya so ya shige ta." Yace, "Don haka ni ba dan aljanna din nake ba, ban sani ba inda Allah zai kai ni." Bisa ga tawadu'i.
Sai ce abin da yasa suke faɗin wannan maganar, ni ana wa tunanin shine wani mafarki da na taɓa yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a cikin mafarkin na ga wani mutum ya dumfaro ni, ya matso ya daɗa zurowa har zuwa gare ni. Da ya kawo daura da ni, sai ce ya kai Abdullahi tashi, ya ce tashi mu je, sai na tashi na bi shi. Ya ce sai ya kama wata irin babbar hanya muka kama tafiya a kanta, ya samu wata hanya babba mai faɗi, ya shiga gaba ina biye da shi. Ya ce muna cikin tafiya haka, sai muka ga wata hanya gefen hauni, sai na ce ai da mun bi wannan hanyar. Sai ce ina, kada ka taɓa tunanin bin wannan hanyar, innaka lasta min ahliha, ai kai ba cikin ma'abuta bin wannan hanyar kake ba. Yace na yi shiru, muna matsawa gaba kaɗan sai muka ga hanya ta yi dama, na ce to Allah mu shiga wannan hanyar, yake to mu shiga, sai muka shiga. Muka yi ta tafiya, ya ce muna tafiya sai muka kai ga wani irin falalen dutse, wani dutse mai matuƙar girma. Ya ce sai ya riƙa ni muka taka dutsen har muka tsallake. Ya ce ko da muka gangare dutse sai muka samu wani lambu mai matuƙar ban sha'awa, ga itace nau'i daban-daban shuki. Ya ce a tsakiyar lambun kuma akwai wani gimshiki, gimshiki na ƙarfe. Ya ce gimshikin nan an kafa shi cikin ƙasa, na ɗaga kai na ga ya tokare har zuwa cikin sama. Ya ce sai na ga ana zuro ta giya daga saman wannan gimshikin. Sai mutum ya ce mini, ya kai Abdullahi ka riƙa wannan igiyar mana. Ya ce sai na riƙa igiyar, aka riƙa jana aka je da ni sama. Ya ce ina riƙa igiyan an fara tafiya sai na farka. Sai na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ni ba shi labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma wannan hanyar da ka gani mai faɗi, babbar hanyar nan da ka gani, ya ce to wannan gurin shi ne mahashar inda ake tara mutane a yi musu hisabi a yinin kiyama. Don haka mafarkinka kana mafarki ne game da kiyama. Wannan babban farfajiyan wannan filin da wannan hanyar guri ne da ake tara mutane domin hisabi. Ya ce na biyu kuma hanyar da ka gani a gefen dama, wadda mutumin ya ce maka innaka lasta min ahliha, ya ce to hanya ce zuwa wuta, kai ko ba ɗan wuta kake ba. Ya ce na uku wannan hanyar da ka gani ta dama wadda kuka tafi, ya ce babu shakka hanya ce zuwa aljanna, don haka kai ɗan aljanna ne. Sa'an nan ya ce na huɗu wannan dutsen da ka gani falalan dutse mai girma wanda kuka taka kuka hau, ya ce wannan dutsen mazaunin shahidai ne a gobe kiyama. Ya ce kuma wannan igiyar da ka gani an zuro ce igiyar musulunci ce, an zuro ta ka riƙa ka tafi sai zuwa aljanna, ita ce urwatul wuska. Da fatar an fahimci wannan. Ya ce to ka ji dalilin da ya sa mutane ke ce mini ɗan aljanna. To kun ga ba Yahude ne ko? Ba Nasare ne ko? Ahalul kitabi ne. Amma kuma gashi Annabi ya mishi shaida da aljanna. Ashe addinin musulunci ba addini ne na ƙin Yahudu ba kamar yadda suke riyawa. Addini ne na son wanda ya bi gaskiya. Idan ba Nasare ya ɗauki gaskiya yana da daraja a cikin addini. Idan ba Ƙuraishe ya ƙi gaskiya fa ya taɓe ko? Domin ko akwai Abu Lahab wanda yake faɗan uwan Annabi ne, baffa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ina ƙarshen shi ya kasance. Don haka addinin musulunci babu addini mai adalci irin shi. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce wala talbisul haqqa bil batili, kada ku game ƙarya da gaskiya, wa taktumul haqqa, ku ɓoye gaskiya. Wasu malamai suka ce an haramta game gaskiya da ƙarya daban, sa'an nan an hana ɓoye gaskiya daban. Wasu malamai suka ce an hana ne ma'an. An gane wannan? Sai ya kasance kenan wannan taktumu ɗin ba majazumi ba ne. An fahimci wannan? Sai ya kasance mansubun ne.
Shi ma ana mishi nasba bi hazafi nunin ko? Sai kasance kenan an hana a yi jami'in su su biyu tare. Amma ala ayyi halin, idan ayyuka biyu aka hana ɗaya daban, aka hana ɗaya daban, to ai wanda ya haɗe su su biyu hanin ya fi ƙarfi ko? Don haka ala ayyi halin waɗannan ayyukan haram ne. Wa antum ta'lamuna, alhali kuna da ilimi. Da yake ana gwada mini lokaci, ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Sai kuma tambayoyi idan akwai su. To, da yake ba tambayoyi, muna ƙara godiya ga mutane waɗanda suka taimaka da ainihin kuɗaɗensu domin ganin cewa mun ainihin yi wannan babban aiki na tafsiri cikin nasara. Akwai waɗanda suka yi babban taimako mai girma a jiya, wanda ba sai mun faɗe su ba domin ba su da buƙatar a faɗe su. To muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Bugu da ƙari, har yau dai asusun buɗe yake, domin muna son mu da kammala abin da yake wajibi a kanmu, domin mu ɗauke dukkanin basussukan da suke bisa kanmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin rayuwarmu ga baki ɗayanta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu ya ɗauke muna talauci da bala'i da musiba da tashin hankali a cikin al'ummarmu ga baki ɗaya. Ya taimaki addinin musulunci da dukkanin masu taimakon addinin musulunci. Ya sanya aljanna firdausi ta ce makomanmu. Ya sauƙaƙa muna mutuwa a lokacinta. Haka nan ya ba mu ikon karɓa tambayoyi a cikin ƙaburbura, ya kuma taimake mu ya sanya ƙaburburanmu su kasance lambuna daga cikin lambunan aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.